Makarantunmu mu sanya ma'anoni da daraja da ƙima na waɗannan kalmomi da muke faɗa. Bismillah, na fara da sunan Allah, bi ma'ana ina neman taimakon Allah, bi ma'ana na dogara ga Allah, bi ma'ana na yarda cewa ban da dabara, ban da ƙarfi sai da izinin Allah, sai da ikon Allah. Shine mai ƙarfafa ni. Zuciya ta rataye ga Allah. Bismillah, a lokacin da zaka aikata wani abu, a lokacin da zaka ci abinci, a lokacin da zaka sa kaya. Don haka irin waɗannan kalmomi masu tsada da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, alhamdulillah, bayan ni'ima, bayan ni'ima. Ka ci abinci ne, ka gode ma Allah, kenan shi ya baka da sauransu. So irin waɗannan abubuwa in muka ilmantar da yaranmu tare da alakanta su da girmama mu kanmu, cewa kai ɗin nan halittar Allah ne, Allah ne ya halicce ka kuma ya baka dama na ka tarbiyyantar da, wato ka girmama halittarka tun daga gangan jiki har zuwa zuciya.
Mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.